وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗan'uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karatun littafin Mustalahul Hadith, wallafar Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah, wanda wannan shi ne darasin na 14. Za mu tashi da inda malam yake cewa az-ziyadatu fil hadith, wanda shi ne shahi na 19 a nuskar. Az-ziyadatu fil hadith, ƙari a cikin hadisi. Wannan wata matashiya ce mai muhimmanci a cikin wannan ilimi na ilmul hadith. Me hukuncin ƙari a cikin hadisi? Malai ce ta'rifuha, za mu zo mu shi menene fassarar az-ziyadatu fil hadith. Mas'ala ta biyu, aqsamuha, ƙari a cikin hadisi gida nawa ya kasu, wa bayanu hukmi kulli qismin, kuma malam zai mana bayani kowane kashi daga cikin nau'ukan ƙari din a cikin hadisi. Malam zai kawo nau'in shi, cewa ya kasu gida kaza, kuma ga hukuncin bayanin, ga hukuncin wannan kashi ne, ma'a tamthil, tare da buga misali. Yace alif, az-ziyadatu fil hadith, abinda ake kira ƙari a cikin hadisi, an yudifa ahadu ruwat ila al-hadith ma laysa. A samu wani rawi daga cikin marwaitan hadisi, an yudifa, shi marwaicin ya ƙara wani abu, wani marwaici daga ɗaya daga cikin marwaita ya ƙara wani abu ilal hadith, zuwa ga hadisi, wanda shi abin da ya saka a cikin hadisi din ma laysa minhu, baya cikin hadisi. Idan duk lokacin da muka samu wani daga cikin marwaita ya zo ya ƙara wani abu a cikin hadisi wanda wannan abun babu shi, to wannan sai mu ce an shigo babin az-ziyadatu fil hadith, wato ƙari a cikin hadisi kenan. To malai ce wa tanqasimu ila qismayn, wannan ƙari a cikin hadisi ya kasu gida biyu, ya kasu gida biyu. Na farko, an yakuna min qabilil idraj, ya zamanto ƙarin nan yana cikin dangi ko kuma zango ko kuma yanki na idraji. Yawwa, ai mun karanta al-mudraj a baya. To ya zamanto ƙarin da ya zo muna a cikin babi ne na idraji, wato idraji ne marwacin ne, ko dai ya yi idrajin a cikin isnadi, ko ya yi idraji a cikin matani, a cikin matani ko a farko ko a tsakiya ko kuma a ƙarshe. Ya ce wahiya, ƙarin da ya kasance a babin idraji, hiyar lati zadaha ahadul ruwat, shi ne ƙarin da ɗaya daga cikin marwaita ya ƙara wannan ƙarin min indi, daga kan shi, daga wurin shi, la ala annaha min alhadisi, amma wai ƙarin da ya ba yayi ba ne da zimmar cewa a cikin hadisin ƙarin yake. La ala anna min alhadisi, ba akan cewa wannan ƙarin yana cikin hadisi, sai dai kawai ya kawo wannan ƙarin ne ko dai a babin tafsiri, ko a bayanin a babin hukunci, ko a babi na istinbati, kamar yadda ya gabata gare mu a babin al-mudraj. Kenan shi mai idraji, shi da kanshi fa ya san da cewa wannan abin da ya ƙara cikin hadisin nan ba wai ya ce cikin hadisin ne ba, a shi da kanshi ya san ba cikin hadisin ne yake, sai dai akwai manuwar da ta kai shi wannan ƙarin, kamar yadda ya gabata. Mala ya ce mun in ma tafsiran li kalima, ko dai yayi wannan ƙarin ne don ya fassara wata kalmar da ta zo cikin hadisin, ko don istinbatun wani hukunci, ko bayanin wata hikima, shi yasa ya idrajin. Sai mala ya ce wa sabaqa bayanu mata yuhkamu biha. Kuma bayani ya gabata gare mu cewa yaushe muke hukunta cewa wannan maganar da ta zo farkon hadisi ko tsakiyar shi ko ƙarshe, yaushe muke bayanin cewa mudraj ce. Malam ya mana wannan bayani cewa ba a hukunta cewa magana kaza mudraj ce a cikin hadisi sai mun samu dalili. Dalilin ko dai shi rawin da kanshi ya yi bayani, ko mu samu magana ta wani daga cikin malamai da ake lura da maganarsu a wannan fanni, ko maganar ta kasance ba ta iya yiwuwa a jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ɓangare da farko ke na az-ziyadatu fil hadith shine ɓangaren al-idraj. Sai malai ya ce as-sani, na biyu, an ya'tiya biha ba'd ruwat, a samu wani daga cikin marwaita guda ɗaya ko abin da ya wuce guda ɗaya su zo da wannan ƙarin a cikin hadisi, ala annaha min alhadisi nafsihi, kan cewa wannan ƙarin da suka kawo to yana cikin hadisi. Kamar suna so su nuna mana cewa sauran marwaitan da suka rawaito hadisin nan kamar akwai abin da ba su kawo ba, da haka su sai su zo su kawo wannan. An fahimta? Kamar yanzu misali, marwaitan da suka rawaito hadisin ishara cikin abin nan tahiya, ai duk sun ce mai yushiru, yana ishara. An fahimta? Ɗaya daga cikin marwaitan, Za'ida ibn Qudama, da ya zo sai ce yuharrikuha, yana motsawa. To kaga zancen cewa yana motsa ai ƙari ne da ya kawo wanda waɗancan marwaitan guda 10 wani su kawo shi ba. Kuma da ya kawo cewa yuharrikuha, ba ya kane a babin idraji ba, ya kane min bab ala annaha min alhadisi nafsihi, cewa riwaya cikin hadisin da kanta take. An fahimci wannan? To wannan shi ake nufi da nau'i na biyu ko kashi na biyu daga cikin babuka na az-ziyadatu fil hadith, shine marwanci ko waɗansu daga cikin marwaita su kawo wani ƙari a cikin hadisin da sunan cewa wannan ƙarin da suka rawaito shi ma yana cikin hadisin. To ya za mu yi da wannan ƙarin nasu? Za mu karɓe shi ne, ko za mu yi watsi da shi ne, ko za mu yi jam'i ne? Ya za mu yi? To sai malam ya fashin baki, sai ce fa in kanat min ghairi thiqatin lam tuqbal. Idan ƙarin wanda ya kawo shi ba amintacce ba ne, to lam tuqbal, ba za a karɓa. Saboda mai asali game da riwayar da'if shi ne arrad, ba za a karɓa. Daman kai da'ifi, an fahimta? Sai kaiwa muna riwaya, to ba za mu karɓa ba. Wannan shi ya so. To ba wai ba a karɓa ba, sai ga waɗansu amintattu suka rawaito hadisi, sai ka zo ka ƙara abin da su ba su ƙara ba, to da haka ba za a karɓa. Shi yasa ya ce fa in kanat min ghairi thiqatin lam tuqbal. Idan ƙarin nan wanda ya kawo shi ba amintacce ba ne, ba thiqa ba ne, to lam tuqbal, ba a karɓa wannan ziyara. Sai da zamanto ziyara ce wanda ke mardudiya, ba za a karɓi ta ba. Malai ce li'annahu la yuqbalu man farada bihi. Wannan ka'ida ce, tafarrudu da'if la yuqbal, ka'ida ce wannan. Duk abin da da'ifi ne ya kadaita da riwayar shi, to ba a karɓa. Shi yasa malai ce li'annahu la yuqbalu man farada bihi. Saboda haka ne ba za a karɓi abin da da'ifi ya ainihin kaɗai da rawaitar shi ba. Shi yasa mai Baiquniya ne yake cewa wal munkarul fardu bihi rawin gada ta'diluhu la yahmilu tafarruda. Kaga wannan su malamai munkar suke kira irin wannan. Shine kai a matsayinka na da'ifi, Daman ba a karɓar riwayar ba, kuma sai ka zo ka rawaito abin da kowa bai rawaito ba, to sai a ce hadithu ka munkar, haka wadansu malamai ke kiran shi. Yau sai ya ce fama zadahu ala ghairihi min fama zadahu ala ghairihi aula bil rad. Nan shi kadai ya rawaito, sai ma ya ce ba a karɓa ko? To sai ya ce fama zadahu, abin da ya zo ya yi ƙari ala ghairihi akan wani shi, aula bil rad, shi ya cancanta ba za a karɓa. Kai da'ifi dama an ce ko kai kaɗai ka rawaito baka saba ma kowa ba, baka ƙara ba, kai kaɗai ne ka rawaito ba za ka karɓa. To ballantana sai ya zo ya rawaito wani abin da ga yadda amintattu suka rawaito shi, sai ya zo ya ƙara abin da ba su ƙara ba. To kaga rashin karɓar wannan min babu aula ya cancanta saboda waccan riwaya da shi kaɗai ne ya rawaito amma ba karɓa. Dama ko shi kaɗai ya rawaito ba za a karɓa ba, to ballantana ya zo ya ƙara wani abu a cikin riwayar wanda babu wanda ya rawaito shi daga cikin amintattu sai shi da abu. Ga wannan watsi wannan riwaya ita cancanta yi watsi da ita. An fahimci wannan? Kenan yanzu nan malai mana bayani kan wa? Kan da'ifi. Kenan da'ifi halin riwayar shi, duk da'ifi a duniya halin riwayar shi kamar haka ne. Hali na farko, da'ifi dai a karan kanshi ba a karɓar riwayar shi. A karan kanshi ba a karɓar riwayar shi. In kaga an karɓi riwayar da'ifi, to da sharaɗi ne guda biyu. Sharaɗi na farko, da'ifi ne wanda raunin shi ba mai tsanani ba, sannan an samu wani ya ƙara mai ƙarfi. Wannan halin biyu kawai ake karɓar riwayar da'ifi. Na farko, Allah ya kuna da'fuhu shadidan, kada ya zamanto da'ifi ne wanda raunin shi yana da tsanani. An fahimci wannan? Na biyu, ya zamanto wani ya ƙarfafa shi. To idan wani ya ƙarfafa shi kuma raunin shi ba mai tsanani ba ne, to sai ya tashi riwayar shi, hadisin nan da ya rubuto sai ya tashi daga da'ifi sai ya zamanto hasanun li ghairi, wanda bayani wannan ya wadata. An fahimci wannan? To amma in shi kadai ya rawaito hadisi, to ba a karɓa. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya zo ya rawaito abin da amintattu suka rawaito, amma sai ya ƙara wani abin da su ba su ƙara ba. To rishin karɓar wannan ƙarin nashi shi ya yi cancanta ma sama da waccan riwayar shi wanda shi kaɗai ne ya rawaito da ba karɓa ba. An fahimci wannan da kyau? Wannan ita ce mas'ala ko shi ne ɓangaren da malai mana bayani na cewa fa in kana min ghairi thiqatin lam tuqbal. Idan aka samu ƙari a cikin hadisi daga wanda ba amintacce ba, ba za a karɓa ba. Li'annahu la yuqbalu man farada bi, saboda daman da'ifi ba a karɓan abin da shi kadai ya rawaito shi. To wanda ba a karɓi abin da shi kadai ya rawaito ba, fama zadahu, abin da ya ƙari ala ghairihi akan wani shi, aula bir radd, wannan ya cancara ayi watsi da shi sama da wancan riwayar da yayi wanda shi kadai ya rawaito ta. An fahimci wannan? To kashi na biyu, sai ma da cewa in kana mai thiqati, amma idan ƙarin nan da muka samu cikin hadisi mai thiqatin, amintacce ne zo ya ƙari. Kamar yanzu misalin hadisin da muka bayar, Za'ida ibn Qudama, cewa duk marwaitan da suka rawaito hadisin sun rawaito cewa annabin yana tahiya yushiru, yana ishara, yana nuni da ɗan yatsa shi. Shi kuma a riwaya sai ce yuharrikuha, yana motsa ta. To sai ma da ya ce fa in kanat min thiqatin, idan ƙarin da aka samu cikin hadisin marwacin shi amintacce ne, za a karɓa ne mutlaqan? Za a yi watsi da shi ne mutlaqan? A'a. Ku lura, wannan matsalar tana da cikin matsaloli masu muhimmanci.
Shine ba ziyaratu thiqa, amintacce wanda ana karɓar hadisi ya zo ya ƙara wani abu wanda kowa bai rawaito ba daga cikin suka rawaito hadisi. Su malaman fiqh, fuqaha, abin da ka'idar sai su ce mai hadhihi ziyaratun min athiqa wa ziyaratu min athiqati maqbul. Sai su ce wannan ƙari ne da wanda yake thiqa, wanda yake amintacce. Sai su ce shi kuma amintacce abin da ya ƙari ana karɓa. Wannan ka'idar malaman fiqh ke. To amma su malaman hadisi, babin ziyaratu thiqa ba su da ka'ida guda akan shi, ya danganci da yadda ta kama ne. Akwai lokacin da thiqa zai yi ziyada su karɓa, akwai lokacin da thiqa zai yi ziyada su karɓa, akwai lokacin da thiqa zai yi ziyada su karɓa. Da haka sai malai ya ce wa in kanat min thiqati, idan ƙarin nan amintacce ne yi shi thiqa, to sai mu dubi ƙarin, kenan za mu dubi ƙarin. Fa in kanat munafiyatan li riwayati ghairi, in ƙarin da yayi yana ga kore ko yana cin karo li riwayati ghairihi, ga riwayar waɗansun shi, mimman huwa, na daga cikin mutanen da aktsaru minhu, sun yi shi yawa, da wannan halin ba za a karɓi riwaya. Kuna biye da ni? Kamar malam yana so ya ce muna idan aka samu ziyada daga amintaccen mutum, to ba za mu ce kai tsaye ba za a karɓa ko kai tsaye ba za a karɓa, a'a, sai an dubi ƙarin nashi ya yake, shi ƙarin da ya rawaito. Fa in kanat, idan ƙarin ya kasance munafiya, yana korewa, li riwayati ghairi, ga riwayar wani shi, mimman huwa aktsaru, na daga cikin mutanen da suka yi shi yawa, kamar mutum biyu, kamar mutum uku, kamar mutum huɗu, biyar, 10, ko abin da ya kama da haka, to a wannan halin ba za a karɓi riwayar ba. An fahimci wannan? Kamar yanzu misali hadisin da muke kan shi, marwaitan da suka zo rawaito hadisin suka ce annabi yana ishara, yawwa, su wajen 10 wani abu suka ce ishara yake, su ɗin amintattu ne. Daga cikin su ma akwai Sufyanu Thauri, akwai Sufyanu bin Uyayna, dukkan su amintattu ne, su wajen 10 wani abu. Duk sun ce da Asim ibn Kulayb da ya gaya musu hadisin sun ce yushiru, annabi yana ishara. Tayyib. Za'ida ibn Qudama shi ma amintacce, sai ya ce yuharrikuha, yana motsawa. Yanzu cewa yana motsawa ƙari ne ko ba ƙari ba? Ƙari. Wane ne wannan ƙari? Siƙa ne ko da'ifi? Siƙa. Inda da'ifi ne ala tul, kai tsaye sai mu ce ba mu karɓa, saboda ko shi kaɗai ya rawaito abin da kowa bai rawaito da mu za karɓa. To amma sai aka bincika aka Za'ida ibn Qudama ɗin nan mutum ne amintacce, mutum ne wanda yake amintacce. To yanzu wannan riwayar da ya rawaito, fa in kanat munafiyatan li riwayati ghairi, idan tana kore riwayar wani shi, wato waɗansu malamai kenan daga cikin malaman hadisi, mimman huwa aktsaru minhu, yani adadan, wanda adadin su yahi yawa, tunda nan mun ce Za'ida shi kadai ne, shi waɗancan su 10 wani abu, kaga sun yi shi yawa. To idan muka ce cewa da yayi ana annabi yana motsawa, in muka ce cewa da yayi ana yana motsawa, motsawa yana cin karo da ishara, akwai cin karo kenan, munafiya kenan. To sai mu ce me? Riwayar Za'ida bata inganta ba. Saboda me? Saboda ya saba ma waɗanda suka yi shi yawa. Shi tashi riwayar yanzu me za mu kira ta? Shazza. Sai mu ce riwaya ce shazza. An fahimci wannan? Idan mun ce me akwai tanafi, korewa tsakanin ruwayoyin, au ko kuma waɗanda ya saba ma ba sun yi shi yawa ba ne, au saku sun yi shi aminci. Kamar yanzu misali mutumin da saduqa ne, aka samu ga waɗansu thiqat da yawa, ko wani thiqa guda ɗaya da saduq, da saduq da thiqa wanne ya ƙarfi? Thiqa ya ƙarfi. To.
To sai saduq ya rawaito riwaya wadda wannan riwayar tana kore abin da wani fiƙa ya rawaito, ba tana ƙarfar da ita ba ne, tana korewa ne ta yadda ba su iya haɗuwa, dole sai ne ɗaya ta tabbata ɗaya ta kar ta inganta. To sai mu ce riwayar fiƙa ɗin ta inganta, kai kuma saduq riwayar ka ta zamanto shazza. An fahimci wannan? Ya ce to au saku, ko kuma in ya rawaito shi fiƙa amintaccen, in ya rawaito abin da ya saba ma wanda ya yi shi aminci, to lam tuqbal, ba za a karɓa ba, li'anna hina idin shazza, saboda a wannan lokacin za ta zamantowa shazza. To kun ga nan malam ya nuna mana kenan in dai abin da fiƙa yayi ƙari a cikin hadisi ya zamanto yana kore abin da waɗanda suka yi shi yawa daga cikin siƙat suka rawaito, ko wanda ya yi shi ƙarfi daga cikin siƙat, ba za a karɓa ba. To amma idan siƙa ya rawaito hadisin da kowa bai rawaito ba, za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Ha? Siƙa ne shi kaɗai ya rawaito hadisin da ba wanda ya rawaito sai, za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Za a karɓa, ala tul za mu karɓa, saboda siƙa ne kuma ya rawaito abin da kowa bai rawaito ba. Wannan halin riwaya na farko kenan na siƙa, hali na farko. Halin riwaya ta biyu ta siƙa shi ne siƙa ne ya rawaito abin da waɗansu siƙa suka rawaito, ya yi muwafaka da su kenan. Hali na biyu kenan. Za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Za a karɓa. To sai ya rawaito ƙarin da kowa bai rawaito ba. To sai mu ce shi wannan ƙarin, tunda shi ya rawaito hadisin nan, jama'an nan sun rawaito hadisin nan, sai dai ya ƙara wani abin da jama'ar ba su ƙara ba. To sai mu dubi shi ƙarin. Idan yana cin karo, yana kore abin da waɗannan suka rawaito, to sai mu ce riwaya shi shazza ce. Amma idan baya korewa ha, sai a karɓa. An fahimci wannan? Yanzu kun ga riwayar nan ta Za'ida wanda ya ce yuharriku, yana motsawa. Malaman da suka ce ishara daban, motsawa daban, sai suka ce riwayar Za'ida bata inganta. Suka ce riwayar Za'ida bata inganta ba. Me yasa suka ce riwayar Za'ida bata inganta? Suka ce saboda ta ci karo da riwayar nuni da motsi, suka ce ba dai ba ne. Da haka sai su ce riwayar Za'ida da'ifiya ce, shazza ce. Waɗancan malaman kuma sai su karɓi riwayar su. A Shaykhul Albani da malaman da suka yi muwafaka da shi suka ce a'a, babu cin karo tsakanin riwaya ta Za'ida da kuma riwaya ta sauran marwaita. Yace saboda ishara da motsawa ba su cin karo da juna. Ya kawo dalilai, daga ciki akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake me ake cewa yana sallah da sahabbai, fa ashara ilaihim an yajlisu, ya musu ishara su cewa su zauna. Kan kai mutu aka ce ya zauna, hannunka na motsa ko bai motsa? Yana motsa. Da haka ya ce yuharrikuha da yushiru, ya ce duk ma'anar su ɗaya ce. Kenan kaga a wajen Albani ruwayan ba su ma ci karo da juna ba, da haka kansu haɗe yake gaba ɗaya, sai ya ce to tahrik din ya inganta. An fahimci wannan da kyau? Yawwa. Shi yasa muka ce malaman hadisi musamman magabata irin su Yahya ibn Ma'in, irin su al-Imam Ahmad, irin su Abu Hatim, irin su Abu Zur'a, irin su al-Imam Bukhari, kamar yadda Ibn Hajar yake cewa cikin Nuzha, cewa ƙarin mai riwaya daga cikin thiqat baya da hukunci guda ɗaya. Ya danganta kowace ziyada da yadda ake mu'amalantar ta, a dibi ƙa'idodi da sharuɗa da babin tarjihi da sauransu, in ta tsira sai su ce ta inganta. Idan suka kalli waɗansu ababen suka fahimci cewa wannan ziyarar bata inganta, su ce bata inganta ba. Amma su malaman fiqh, in dai amintacce kake, to duk abin da ka rawaito kai karɓa suke. Kawai sai su ce in dai ka ƙaro wani abu za su karɓa. Kenan ga su a wajen su ko shaz sai su kawo hujja da shi. An fahimci wannan? Sai malai ce misaluhu, misalin wannan, ma rawahu Malikun fil Muwatta, hadisin da Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta, anna ibn Umara radiyallahu anhuma, cewa Abdullahi da Umar idza iftataha as-salata, idan ya buɗe sallah, Rafa'a yadayhi, sai ya daga hannayen shi biyu har zuwa mankibai, daidai da kafaɗa shi guda biyu a farkon sallah, wato a takbiratul ihrami ke. Sai ya ce wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', amma idan ya dago kanshi daga ruku'i, rafa'ahuma, zai sake daga hannayen shi guda biyu, amma duna zalika, ba za su kai ga kafaɗa ba, ƙasa da kafaɗa. Kenan kaga wannan riwayar da Malik ya rubuto cikin Muwatta take nuna akwai bambanci wajen daga hannu tsakanin kabbara harama da kabbara tasowa daga ruku'i. Kabbara harama zaka daga daidai kafin, to kabbara tasowa daga ruku'i wa duna zalika, ƙasa da kafaɗa ke. Kala Abu Dawuda, sai al-Imam Abu Dawuda ya ce lam yadhkur raf'ahuma duna zalika ahadun ghaira Malikin fi ma a'lamu. Yace lam yadhkur, babu wanda ya ambaci wannan ƙarin cewa rafa'ahuma duna zalika, in ya taso daga ruku'i zai daga hannu amma ba za su kai kafadun shi guda biyu ba. Ba wanda ya kawo wannan ƙari ahadun gaira Malik, ba wanda ya kawo wannan daga cikin malamin banda Imam Malik. Fi ma a'lamu, a cikin abin da ni na sani, ya Abu Dawud. To yanzu Maliku fika ne ko ba fika ba? Fika ne. To amma gashi ya rawaito muna hadisin da ke cewa Abdullahi dan Umar a kabbara harama ya daga hannu daidai kafada, amma in ya taso daga ruku'i ƙasa da haka. To sai ce wa qad sahha, kuma ya inganta an Ibn Umar, daga shi Abdullahi dan Umar, marfu'an, kuma yana gama daga hadisin ne ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi, annahu, cewa annabi kana yarfa'u yadayhi, ya kasance ya daga hannayen shi, hatta yaj'alahuma, sai ya sanya hannayen shi biyu sun zamanto har zuwa mankibai, daidai da kafadun shi guda biyu, idza ftataha as-salata, a lokacin da ya buɗe sallah, wa inda ruku'i, da lokacin da ya ruku'i, wa inda raf'i minhu, da kuma in ya dago daga ruku'i. Yanzu wannan riwayar cewa Abdullahi dan Umar da kanshi ya rawaito daga annabi in aka yi ruku'i aka taso ana daga kafadu, ana daga hannaye daidai kafadu, da waccan riwaya ta Malik akwai haɗi ko saɓani tsakaninsu? Akwai saɓani tsakaninsu. Yawwa. To sai Malik ya ci gaba da cewa biduni tafriqin, ba tare da an saka bambanci ba tsakanin kabbara harama da kuma dagowa daga ruku'i. An fahimta? Kenan sai ya zama to me waccan riwaya shazza ce, bata inganta ba. To kun ga yanzu Imamu Malik sika ne ko ba sika ba? Amma kuma nan malaman hadisi ba su karɓi ƙarin shi ba. Ba dan ba su yadda da shi ba, sai dan suna cewa li kulli jawadin kabwa. Yawa, duk ƙwarewa ka a duniya akwai yadda za ka yi kuskure. An fahimci wannan? Duk wani ƙwararre za ka samu tuntuɓar shi. Dan babu malami ba asubi, ba malamin da baya da wahami, ba malamin da ba a samu nisiyan tare da shi. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mantuwa. To ballantana wanda dan adam ne, ballantana wanda bai kai annabi ba sallallahu alaihi wasallam daga cikin yan adam, wanda annabi din shine shugaban yan adam ne gaba ɗaya. To kenan ba kowane lokaci ne mai da riwayar mutum ke nuna cewa mutumin ba amintacce ba ne. In baka fahimci wannan ƙa'idar zaka wahala ilimin hadisi. Ya ce to ku kun ce mana mutumin nan in amintacce ne ana karɓa, sai a ce eh mun gaya ma haka, amma kuma mun ce ma ai akwai babin aziyada, shi kuma in mutum ya rawaito ko da sika ne akwai lokacin da ba za a karɓa ba. Da haka sai ka haɗa ƙa'idodin guda biyu. Kuma ko a yanzu akwai mutumin da amintacce ne, zai kama labarin da za ka mai da shi ba za ka karɓa ba, saboda ta bayyana gare ka cewa ya samu mantuwa ne ko ya yi kuskure ne ko abin da ya kama da haka. Malai cewa in kanat ghaira munafiyatin li riwayati ghairi, amma shi fikan nan abin da ya rawaito in bai ci karo ba li riwayati ghairihi, ga riwayar wani wanda ba shi ba daga cikin marwaita din, qubilat, sai a karɓa. Qubilat, sai a karɓi wannan riwaya. Li'anna fiha ziyadata ilmi, dan wani ƙarin ilimi ne muka samu. An fahimta? Asali wanda ya sani kuma ya hardace, Hujja ce akan wanda bai sani ba, bai hardace. Wannan yana faruwa sosan gaske hatta tsakanin sahabbai. Yanzu Aisha radiyallahu anha tana cewa duk wanda ya baka labari ya ce ma annabi ya taɓa hitsari a tsaye, to bai gaya ba gaskiya ba, ba gaskiya ke ba. Ke gana nan mai Aisha dai ta kore cewa annabi baya hitsari a tsaye, saboda ita wannan ta saba gani a gida, in ya shiga bai kewaya bai taɓa hitsari in ba a tsugunna ba. Huzaifa, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, ya ce suna ta yada annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen wata shara yana so ya yi tsari, ya tsaya tsaye ya yi tsari. Yanzu nan Huzaifa yana da ziyadatu ilmin fi mas'ala, yana da ƙarin ilimi ne a mas'alar wanda Aisha ba ta da shi. An fahimta? To shi yasa duk lokacin da amintacce ya rawaito wata riwaya, in dai wannan riwayar ba ta kore abin da waɗancan suka rawaito, ko ya rawaito wani ƙari wanda wannan ƙarin baya kore abin da waɗancan suka rawaito, ƙubilat, to za a karɓi wannan ziyara. Li'anna fiha ziyadata ilmin, saboda akwai ƙarin ilimi a ciki. Yawa. Ko da a babin jarh wa ta'dil akwai wannan. Kai a wajen ka zaka ce wani amintacce ne, mutumin ƙwarai, saboda kai haka ka san shi. Ashe yana da waɗansu miyagun ababen da yake kulla wanda wani ya gani ya san da su wanda kai baka sani. Kaga shi ne sai ya ce in ka zo kai sai ka ce amintacce ne, shi kuma sai ya ce a wani mutumin banza ne. Me yasa ka ce mutumin banza ne? Saboda hujja kaza da kaza da kaza, yana da wani ƙarin ilimin da kai baka da shi. An fahimta? Misalin ƙarin da marwaici amintacce yake yi wanda ake karɓa kuma bai ci karo ba da abin da sauran marwaita suka rawaito. Yace hadithu Umar radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, Umar ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana cewa ma minkum min ahad, babu wani mutum daga cikin ku ya tawaddau wanda za ya yi arwalla, fayablughu alwudu, fayablughu, sai ya kai inda ya kamata duk arwallar ta kai, duk inda ya kamata a wanke a kai, ya wanke ya kai can. Au qala, ko cewa yayi fayasbighu alwudu'a, mutun ya cika arwallar shi ya kyautata ta, bayan ya cika arwallar ya kyautata, thumma yaqulu, sannan mutun ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya. Sai an buɗe mutum ƙohohin aljanna guda takwas. Yadkhulu min ayyiha sha, zai shiga ta ƙofar da ya dama. Kun ga a wannan lafazin ya riwaya take, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan abduhu, Abdullahi wa rasuluhu. Bakin riwaya ke, bakin addu'ar ke. Sai ma ce faqad rawahu muslimun, shi dai wannan hadisi Muslim ya rawaito shi min tariqai, ta hanyoyi guda biyu. Su hanyoyin guda biyu, fi ahadihi ma ziyadatu, ɗaya hanyar akwai wani ƙari a ciki, shi ne fi ahadihi ma ziyadatu wahdahu la sharika lahu, akwai ƙarin wahdahu la sharika lahu ba'da qawlihi, bayan ya ce illa Allah, bayan ya ce illa Allah. To kaga yanzu kenan mutum yanzu za a yi addu'a sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ƙara wahdahu la sharika lahu, saboda ƙarin wahdahu la sharika lahu din ya zo a wata riwaya daga wani amintacce, kuma ƙarin wahdahu la sharika lahu ɗin nan baya cin karo da riwayar wannan da ke gaban mu. Da haka sai mu ƙara cikin hadisi. Haka kamar ƙarin a daga mata salatu gaisu biyu, sai ka samu waɗansu riwaya a rawaito su ɗaya, to kuma sai mu samu riwaya a Muslim wanda ta nuna da kamata salatu su biyu, to kaga sai mu ƙara ke. Da haka sai zama to babu matsala tsakanin waɗannan, babu matsala tsakanin waɗannan riwayoyi. Da haka jimillar maganar, khulasar maganar, rezimen maganar shine in dai da'ifi ya rawaito ƙari a cikin hadisi, to ba a karɓa. Tunda shi da'ifi ko da shi kaɗai ya rawaito abinda kowa ya rawaito ba, daman ba za a karɓa ba, za a karɓa. To ballantana ya rawaito ƙari a cikin hadisi wanda amintattun da suka rawaito shi su kawo wannan ƙari ba.
Na haka ba za a karɓi wannan ƙarin nashi ba. Na biyu, wanda ya ƙarin ya zama to amintacce. Idan amintacce ne, to za mu kalli ƙarin. Idan ƙarin yana kore abin da waɗancan sauran amintattun suka rawaito, in ya zamanto yana korewa, wato ba su haɗuwa da juna, kore juna suke, to in ya zamanto amintattun da suka rawaito wannan ƙarin sun yi shi yawa, sai a ce riwaya shi shazza ce. Ko kuwa mutum guda ne amma ya yi shi ƙarfi, sai a ce riwaya shi shazza ce. Amma idan amintacce ya kawo ƙari a cikin hadisi wanda wannan ƙarin bai kore abin da sauran mutane suka rawaito, to za a karɓa, saboda wani ƙarin ilimi ne ya kawo muna wanda ba a same shi ba a wajen waɗansu, sai dai a wajen shi. Wannan shi ne kulasa yadda malam ya kawo wannan matsalolin. Mu kwana akan ta kuma insha Allah a darasi mai zuwa sai mu tashi kan matsala ta ikhtisarul hadith, wato takaici hadisi a lokacin da mutum yake riwayar shi ko yake na kanto shi.